بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ثم أما بعد. Yau muna ranar Talata, 8 ga watan Almuharram, shekara ta 1448 yar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da ya bar garin Makka ya koma garin Madina, wanda ya daidai da 23 ga wata na shida shekara ta 2026 almiladi. Tafiyar batin Alkur'ani mai girma kamar yadda muka saba a wannan masallaci na Margani Alhaji Gaje, Allah mashi jin kai. Muna cikin Suratul Furqan. Darasin da ya gabata mun tsaya ƙarshen aya ta 40 daidai. Yau kuma za mu tashi kan aya ta 41. Za mu ji iya saƙon da ke cikin wannan sura mai albarka, kuma za mu ga me ke ɗauke da shi. Allah ba mu damar faɗin daidai na aikatawa, Allah ba mu damar aikatawa, na nisanta kuma Allah ba mu damar nisanta. Malami, Allah ya ce:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رأوك إن يتخذونك إلا هزوا أهذا الذي بعث الله رسولا. إن كاد ليضلنا عن آلهتنا لولا أن صبرنا عليها وسوف يعلمون حين يرون العذاب من أضل سبيلا. أرأيت من اتخذ إلهه هواه أفأنت تكون عليه وكيلا. أم تحسب أن أكثرهم يسمعون أو يعقلون. إن هم إلا كالأنعام بل هم أضل سبيلا.
Allah Madaukakin sarki anan sai yake ba mu labarin abin da mushrikai suke in sun ga annabi. Idan sun ga annabi, irin ganin shara da suke. Allah ta wa idza ra'auka sallallahu alaihi wasallam, annabi idan sun tsinkayo ka, idan sun ganka in suna mazamna zaka wuce, in yattakhizunaka illa huzwa, ba su riƙe ka ba a matsayin komai sai abin wa izgili. Kaga ba annabi in zai fice kawai abin shi ne?
Izgili.
Izgili ne. Me suke cewa? Me izgili? Sai Allah fassara maka izgilin. Cewa suke wai yanzu a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, wai yanzu wannan shine Allah zai aiko a matsayin manzo? A rasa wanda za a aiko a ma'aiki sai wannan? Wa annabi ake wannan abu ma dan kai ta kanka, dan kai ta kanka. Yau kai an maka ba matsala bane. Wai annabi ne in ya wuce ba, wai suke nuna shi, suna mashi izgili, suna cewa wai yanzu a hadha alladhi ba'atha Allahu rasula, yanzu wannan shine Allah zai aiko a matsayin manzo? Subhanallah. Sai suke cewa a tsakaninsu, in ka da laijilluna an alihatina, kaɗan ya rage ya raba mu da abin bautar mu, saboda shi Muhammadu daɗin baki gare shi, ya iya magana, wallahi in ba dan mun nanace ba kaɗan da ya raba mu da gumakanmu. Wai ka gaba, wai alfahari ma suke a tsakaninsu, wai da bai raba su mana abin bautar ba. Wai in ka da laijilluna, kaɗan ya rage, birs ya rage laijilluna an alihatina, ya batar da mu, ya raba mu da ababen bautar mu. Wai ta suka yi laula an sabarna alaiha, in ba dan mun yi haƙuri ba mun jure, in ba dan mun gwada ba taurin kai, wallahi da Muhammadu kaɗan ya raba salata da Uzza. Sai Allah ta ƙyale su. Wa sawfa ya'lamuna, da sannu za su yi sani, hina yarawna al'azaba, yayin da za su ga azaba a lokacin za su san man adallu sabila, wai wane ne wanda ya kuskure wa hanya. Rabu da su, yanzu kai suke wa izgili. Allah ta ƙyale su, azaba za ta zo. Radda azaba za ta zo, arnan za su gane wa yayi bacewa hanya. Sai Allah ya ce ca suke a ra'aita, ba ni labari, man ittakhadha ilahahu hawahu, duk wanda ya mai da san ran shi shine abin bautar shi. Ka san matsala duka da ake fama a yanzu matsala ce ta san rai. Duk mai bautawa san ran shi.
To in kana neman ɓatacce ka zo kan shiga kare.
Gaskiya ne.
Shi duk Qur'an za ka karanta mishi, duk hadisi za ka karanta mishi, shi in dai bai yi ba daidai da sarran shi, wallahi bai sauraron ka. Yanzu ba Qur'ani ake fassarawa, akwai wanda in an biyo kan ayar ta yi daidai da abin da yake so sai yarda, amma in aka biyo ta wata aya wanda tana so ta taba shi, sai ya fasa zuwa gurin karatun nan. Saboda me? Yanzu an biyo ta gurin da ana so a nuna shi. Shi kuma Qur'ani tun da aka yi da aka sauko shi har duniya ta daɗe, shi riga ce babu wuya, kowa ya sa shi ta yi daidai da shi. Kai sai ka ji ana magana kamar Adama Garbe sauko, kamar Adama Garbe ake magana. In duk inda ka je karanta shi, kowa gani akan shi ake magana. Shi ba shi da kai, shi waɗi ne yake, sai kamar ana so a ce kai ake wa magana, shi wallahi ba da kai yake. To shine wai Allah ce duk wanda ya riki, duk wanda ya mai da sa ran shi shine abin bautar shi. Kawai ran shi ta ce kaza, shi zai aikata, ba abin da Allah bai ci. To Allah ce afa anta takunu alaihi wakila, yanzu kai zaka zamanto mai kiyayewa akan shi? Wallahi baka isa ba. Duk mutumin da ya rungumi san rai, to wallahi in me zaka yi, gwamma jahili da mai san rai, domin san rai ba karamar cuta ba ce.
Gaskiya ne.
Shi wanda bai sani ba, wallahi tana yiwa da ya sani da ya canza. Shi ko mai san rai, a'a, sai ya san abun, amma in ya ga bai yi ba daidai da yadda yake so, kuma zai watsi da abun. To shi sa Allah ce duk wanda ya mai da san ran shi shine abin bautar shi, to ba yadda za a kai ka zaman to jagora ne akan shi. Sai Allah ce am tahsabu, wai ko tsammani kake, anna aksarahum yasma'una, kai gani kake wai diya sauraron ka suke? A'a, ba saurare ba ne kunne, tsammani kake suna sauraron ka sauraron da za su yi aiki? Wallahi ka aw yaqiluna, ko kai tsammani kake wai suna hankalta abin da kake gaya musu? Allah ta ko ɗaya, wallahi duk abin da kake gaya musu, bi ma'ana suna ji da kunne amma ba sa saurare na aiki da shi, ba sa hankalta, ba su lura. Sai Allah ta in hum illa kal an'ami, su ba komai suke fatan dabbobi suke. Kai Allah ta balhum adallu sabila, kai bar ma su sun yi dabbobi bacewa hanya, saboda dabba batta budurci irin da mutum yake mata. Yanzu mutum ba Allah ne ya halicce shi ba, kai ne zaka zo mutum ka kyautata mishi, yana rana ka sa shi inuwa, to wallahi ran da yi ƙarfi kai zai fara tonawa asiri. Wannan halin dan adam yake. Duk dan adam da ka kyautata mishi a rayuwa, to wallahi ka yi hankali, ran da ya tashi mai da maka, wallahi shi yake mai da maka. Wannan halin dan adam ne, halin mutum haka yake shi. Amma dabba ba, wallahi dabba ta san mai kyautata mata.
Gaskiya ne.
Shi yasa Allah ce kai sun yi dabba ma bata, tunda dabba ita bata da budurci. Yanzu ko kare ne aka ce yana hauka yana kaza, sha ake samu wata ranka je ka bashi abinci, kana bashi ya gane kai ko ne, ko ka zo bai maka hauka. Wai abinci ka bashi da lokaci guda ya san ka kyautata mishi. To ina ga dan adam, Allah ya baka ne, Allah ya baka lafiya, Allah ya baka ji, ya baka gani, amma kuma Allah ka mai shi ba kowa ba. Shi yasa Allah ta makai bal hum adallu sabila, su annan sun ma yi dabba bacewa. Me yasa? Kai Allah ya ba ji, kai Allah ya ba gani, kai Allah ya ba hankali, amma sai zama kuma kai ne baka da hankali. Dabbar ka bata da hankali amma ta san mai kyautata mata. To ina da Allah zai ɗauki hankali ya ba dabba? Kaga fa? To shi sa anan Allah sai ta in cewa wallahi wani lokacin gwamma ma dabba da abin da wasu mutane suke aikatawa. Allah ka shirye mu. Malam Allah ya ce a gaba.
ألم تر إلى ربك كيف مد الظل ولو شاء لجعله ساكنا ثم جعلنا الشمس عليه دليلا ثم قبضناه إلينا قبضا يسيرا. وهو الذي جعل لكم الليل لباسا والنوم سباتا وجعل النهار نشورا. وهو الذي أرسل الرياح بشرا بين يدي رحمته وأنزلنا من السماء ماء طهورا لنحيي به بلدة ميتا ونسقيه مما خلقنا أنعاما وأناسيا كثيرا.
ولقد صرفناه بينهم ليذكروا فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Allah madaukakin sarki sai ya ce yanzu kuma sai fara zano maka wasu ni'imomi da Allah ya mana, wanda ya ce mai hankali inda zai riƙe su kadai ya kamata ya kama Allah. Shine Allah ce alam tara ila rabbika. Nan tara tana ɗaukan basariya, tana ɗaukan ilmiya, ta ɗauka ta gani, ta ɗauka ta sani, duka zai kenan. Ka ce alam tara ila rabbik, yanzu baka dubi zuwa ga abin da Ubangijinka yi, ko kuma za ka ɗauka alam tara ila rabbika alam ta'lam, yanzu baka lura zuwa ga Ubangiji kaifa madda zilla, yaya Allah ya shimfiɗa inuwa, Allah ya shimfiɗa ta. Yaushe? Suka ce daga hutowar alfijir zuwa hutowar rana. Yanzu ka ɗauka an kunje sabga da safe, sai ga ko ina inuwa ce, sai a ce kawa da inda kuka zauna huɗu rana ta hutu, a rana za ku ganku. Da safe inuwa gami ya take, duk gidanku sai ka samu inuwa ce. Allah ya shimfiɗa ta, ko ina ka tashi inuwa ce kafin rana ta yi Ta fito.
fito.
To ta ya za ka sani? Sai Allah ta yi ya ce alamta da kaifa madda zilla walau sha'a, da Allah ya ga dama, la ja'alahu sakinan, ay la ja'alahu thabitan, da ya sa inuwa kullum inuwa ce, babu rana, zai iya yi inda Allah ya ga dama. In kun tashi ƙarfe 6 inuwa ce a gidanku, ƙarfe 8 inuwa ce a gidanku, ƙarfe 12 ma Allah ce da ga dama sai sa inuwa a tsaye take. Summa ja'alna shamsa alaihi dalila, sannan sai muka sanya rana take nuni da inuwa. Al-ashiya'u turabbi bi adabiha, malamai suka ce sai da kishiyar abu ake sanin kishiyar. In ba dan rana ba, bakka sanin inuwa wata halitta ce.
Gaskiya ne.
In ba dan haske ba, bakka sanin duhu wani abu ne. To Allah ce dan ka gane inuwar ba tsayayya ba ce, sai muka sanya rana. Daga rana ta hutu da an kun je gurin saboda an wa'annan sun ajiye kujerunsu, wancan ya ajiye ta cika, wancan ma daga rana ta fito a hantsi suke. Tana hutuwa sai ka fara ganin ta, sai ka ci to ashe inuwar motsawa take. Allah ce rana za mu dan ka sani akwai inuwa. Da kaɗan kaɗan rana tana ƙara sama, inuwa tana ƙara matsewa, rana tana tafiya har a je rana tsakiya, sannan kuma a fara juyawa a zahar. Da inuwar ka yamma take, tunda rana tana gabas, ana gaba inuwa tana dawowa haka, rana tana zuwa tsakiya, daga an yi tsakiyar rana sai ga inuwar ka ta ƙare. Kuma daga rana ta gitta ta yi zawali, kuma yanzu inuwa ta fara gabas. To Allah ta mu ne muka sanya rana za ta sa a gane akwai me?
Inuwa.
Akwai inuwa. Shine Allah ta thumma qabadnahu ilaina, sannan sai muke janye inuwa zuwa gare mu, qabdan yasira, da kaɗan kaɗan, da kaɗan kaɗan. Ƙarfe 6 za ta fito, inuwa tana ƙara matsewa, tana matsewa. In a can ka ajiye abin hawarka a inuwa, sai ka ce ya zo rana. Da kaɗan kaɗan Allah ya muke janye inuwar har ta ƙare. Hikimar Allah ce. Kuma Allah ta da kaɗan kaɗan ake yi. Inda kawai za mu farka muna inuwa kwatsam mu ga rana tsakiyar mu, abubuwa da ya sai sun samu cuta. Amma Allah ce da kaɗan kaɗan, tun hantsin da kaɗan kaɗan yana bin jikinka, yana bin kana sabawa, kana sabawa, har 11 ta yi, har 12 ta yi. Amma inda za a ce kawai ƙarfe 8 za mu yi rana irin ta ƙarfe 12, to da jiya an yi rashin lahiya. Har da muna cikin rana 12, kai tsaye rana za ta faɗa, har da an yi cuta. Ai kamar bayan ne ka zo da ka sauya ruwan zafi kuma ka zo ruwan mai Ai tsagewa yake.
Sanyi.
To Allah ce amma da kaɗan kaɗan, da kaɗan kaɗan kuna rana tana bin cikin ku, kuma har ta je faɗawa. Hikimar Allah ce duka dan ku. Shi ne Allah ta thumma qabadnahu ilaina, sannan muke janye inuwa zuwa gare mu, qabdan yasira, da kaɗan kaɗan har ku saba. Sai Allah ce wa huwa alladhi ja'ala lakum al-layla libasa. Kuma Allah shine ya sanya muku dare a matsayin sutura. Waja'alna nawma waja'alna layla libasa waja'alna nahara
ma'asha.
Allah ce dare sutura ne. Akwai aikin da in ba da dare ba kai shi ba shi da daɗi. Ƙwalluwa ba ta samu hutu in ba da ba In ba da dare ba.
Da dare.
Kuma wannan masu bata Allah ya sanya muku dare barci don ku huta. Mutum ko ba shi da lafiya in ya samu barci sai ku ƙyale shi. Wannan barci zai mutu maka menene? Cuta ma tana raguwa mutum ya samu barci. Ko mutum aka yi asibiti aka ci har yanzu ya samu barci, to za a ga cutar da wuya ta samu barci. Amma in ya samu barci ko da minti 30 ne, To sai ka samu akwai nau'i na tahassun na kyautatuwa. To shine Allah ya ce wan nauma subata, mun sanya muku barci hutu da gangan jikinku. Kuma wajen Allah nahara nushura, mun sanya muku yini ku je ku nemi abinci. Da dare ka yi me a ta yata maka ma'asha kenan, da dare sutura ne, barci mu huta, da rana ko mu je mu nemo me Duk wanda ya juye wanda sai ka samu akwai matsala.
abinci.
Wanda zai mai da rana barci, dare neman abinci, sai dai kasuwar barayi. Duk wanda ya juye wannan aka ci maka wannan kasuwar dare ce, to akwai matsala a cikin ta. Domin Allah ta kawai neman abincin da rana ake yi, kawai da dare ka je ka yi To duk wanda ya canza sai ka sami yana da na ƙasa ta ne Ta ƙwalluwa ta hankali.
huta. hankali.
Saboda yadda Allah ya tsara shi yayi ya juya shi. To sai Allah ta wa wallazi arsala riyaha, Allah shine wanda ya aiko da iska bushran ta kawo muku albishir bayne dai rahmatihi, gabanin zawwar rahmashi, kafin ruwan sama ya sauko Allah sai aiko wata iska mai daɗi. Kuna jin da za ku ji ka ruwa ya sauka wani guri. To wannan iskar ta zo ta kawo muku albishir don ku shirya ruwa yana ne Yana zauwa, ni'ima ce.
zuwa.
Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura, kuma Allah ce muka saukar da ruwa mai tsarki ko mai tsarkakewa daga ina? Daga sama. Mai tsarki ne a sha, kuma mai tsarkakewa da kuma a yi ibada da shi. Turar da za a yi ibada a yi al'ada shine mai tsarki ko mai tsarkakewa. Amma ruwan da a yi al'ada da shi amma ba a yi ba ibada, a shi mai tsarki ne amma baya tsarkake ka. A yi dahuwa, a yi wanki, a yi kaza. To amma ruwan sama Allah ta duka biyu yake yi, ku yi ibada kuma ku yi ne ku yi al'ada. Me yasa Allah ka sako da ruwa? Ta linuhiya bihi baldatan Maita, dan mu raya gari macece.
maita.
Ƙasa tana mace ta bushe, Allah sai sako mata ruwan su raya ta. Sai ta yi wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman, kuma za mu shayar da ruwan daga cikin halittunmu an'aman, dabbobin ni'ima, su ne raƙuma da shanu da awakai. Ah, me yasa bai ka ba su jakai? Me yasa bai ka ba kaza? Kuma Allah sai ya ce maka wa anasiya kasira, kuma ka share mutane masu yawa. Kaga Allah a cikin hikimar sabkowar ruwan sama sai ya ce maka dan mu raya ƙasa. Na biyu dan mu shayar da dabbobi. Na uku dan a shayar da kai. Me yasa ba a fara dan a shayar da kai? Dan ya gaya maka rayuwarka tara ta yi ne akan noma. Sai ƙasa ta rayu dan adam ke rayuwa. Sai ƙasa ta rayu kai kake iya Rayuwa.
rayuwa.
Kuma sai dabbobin da na ni'ima, shanu kaza, da su za ka yi samun ka. Shi yasa to Allah sai ya fara sa su. Kuma dama ai annabi ya gaya mana akwai laihin da muke wa Allah, in ba dan dabbobi ba da ruwan sama ya ƙara kowa. Ruwan ma da ake ba dan ba, wallahi saboda dabba ita mai tawa Allah, Allah ta kuyi ruwa dan ta samu ruwan da za su sha na ruwa. Shi yasa Allah ce abu na farko kafin mu zo kanka kai da tiri ne, ta dan mu raya ƙasa, dan mu shayar da dabbobi, kuma dan mu shayar da mutane
masu yawa.
Sai Allah ta wa laqad sarrafnahu bainahum, Allah ce mu ne muka rarraba ruwa a tsakaninsu. Wancan garin a musu milimetar kaza, ku sai kun ci ruwa ya muku yawa, sai a ce ai a Nijar ta wani guri hori ma ake. Ka ce subhanallah, ku nan ya muku yawa, su can yanzu ne ma sai aka samu ruwa. Can an ba su milimetar kaza, nan sai a muku kankara a unguwar gwamnati maka mu haɗin muka kawai ya huce. To Allah ce mun jujjuya shi ne a tsakaninsu ba dan ko ba ne ya zakaru, dan ku tuntunu, dan ku ɗauki hankali. Me yasa mu muna buƙatar ruwa ba mu samu wancan sun samu, mu ko me yasa can bu samu ba mu amma har ya mana yawa? Allah ta ɗauko ɗauki lissafi ne ta maka. Amma duk da haka fa aba aksarun nasu illa kufura, da yawa daga cikin mutane sun kangare ko sun wa Allah budurci. Amma sabu ko mana ruwa ma ba ma ganin ni'ima, wani yana neman shi, mu gashi mai wani shi. To Allah ta maimakon mu wa Allah ni'ima, ya raya mana ƙasa, ya shayar mana da dabbobi, mu ma muka sha, to kamata mu ce Allah mun gode. Kamata wa mu wa Allah godiya, amma Allah ta yi mutane da dama kan budurciya Allah suke yi. Sai Allah ce
ولو شئنا لبعثنا في كل قرية نذيرا فلا تطع الكافرين وجاهدهم به جهادا كبيرا. وهو الذي مرج البحرين هذا عذب فرات وهذا ملح أجاج وجعل بينهما برزخا وحجرا محجورا. وهو الذي خلق من الماء بشرا فجعله نسبا وصهرا وكان ربك قديرا.
Allah ta walau shi'ina, da mun ga dama, la ba'athna fi kulli qaryatin nazira, da kowane gari mun aika mashi dan aiki mai mashi gargaɗi. Mun ga dama kowane gari ya aika mashi annabi shi. Allah ta amma mu so mun aiko annabi shine kafatan ne lin nasi bashiran Annabi kada ya shi duniya, ba sai an sai aiko ba Nijar nata, Nigeria nata.
wa nazira.
Allah ta da mun ga dama da mun yi kowane gari da mun aika mashi dan aiki, da mun ga dama, amma Allah ta mu so ba, annabi kadai zai wanke duniya. Kuma sallallahu alaihi sai da ya game duniya gaba ki dai saƙon shi da ya game sai da ya sa. To shine Allah ya ce da mun ga dama la ba'athna fi kulli qaryatin nadhira. Dan haka fala tudil kafirin, annabi kadda ka wa kafirai biyayya, wa jahiduhum bihi, ka yaƙe su bihi da alqur'ani, jihadan kabira, yaƙa mai girma. Sai Allah ya ce wa huwa allazi marajal bahraini, Allah shine wanda ya haɗa kogi guda biyu. Wani ba sai Allah. Haza azbun furatun, shi wannan ruwan mai garɗi ne, daɗin sha gare shi wannan kogin. Wa haza minhu ujad, shi kuma kogin ɗaya zartsi gare shi, manda yake. Kaga kuma a gaban suke haka, amma ɗaya bai shiga cikin me ɗaya. Shi yasa Allah ta waje ala bainahuma barzakhan, Allah sai ya sanya wani shamaki tsakanin kogin mai daɗi da kogin mai manda. Wa hijran mahjura, Allah sai ya sanya wata kariya mai karewa tsakanin ruwan guda nawa?
Biyu.
Guda biyu. Kuma wa huwa alladhi khalaqa min al-ma'i basharan, ay wa huwa alladhi khalaqa basharan min al-ma'i, Allah shine ya halicci mutum daga ruwa. Wani ruwa? Ruwan Mani da ake halittar mutum da shi.
mani.
Sai Allah ta fa ja'alahu nasaban, sai ya sanya mutane ababan dangantaka, wasira da surkuntaka. Bi ma'ana, me alaƙar ka da wane? Babana ne. Me alaƙar ka da wane? Yayana ne. Wannan nasab ce, a ce wa da dan wani shi ake nasaba. To me alaƙar ka da wane? A surukinmu ne. Duk in ga mutum sun ji alaƙa ko gurin sabga, wani jininsu ne ɗaya ya kashi gurin sabga, wani kuma arme ya haɗa su da wanda yake sabga. Allah ya ce da haka baka yi rayuwa. Kenan da ya ce maka nasaban mazaji, wasira mata, tunda su ake arma a kai ne A kai wani gida.
gida.
Sai Allah ya ce wa kana rabbuka qadira, ubangijinka ya kasance mai iko ne akan komai. Malamin Allah ya ce a gaba.
ويعبدون من دون الله ما لا ينفعهم ولا يضرهم وكان الكافر على ربه ظهيرا. وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. قل ما أسألكم عليه من أجر إلا من شاء أن يتخذ إلى ربه سبيلا. وتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا. الذي خلق السماوات والأرض وما بينهما في 6 أيام ثم استوى على العرش. الرحمن فاسأل به خبيرا. وإذا قيل لهم اسجدوا للرحمن قالوا وما الرحمن أنسجد لما تأمرنا وزادهم نفورا. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Allah madaukakin sarki ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yanfa'uhum wa la yadurruhum. Suna bautawa abin da ba zai amfane su ba kuma ba zai cutar da su ba, ba Allah ba. Suna barin Allah kuma suna kama abin da ba zai iya cutar da su ba, ba zai iya amfanin su da komi ba. Sai Allah ta wa kana kafiru ala rabbihi zahira, lalle kafiri ya kasance mai taimakawa shedan ne akan bijircewa Allah.
Kafiri yana taimakawa kenan, zahiran ne, mai taimakawa shedan ne, ala rabbihi, akan kangarewa, akan bijircewa Ubangiji.
Allah.
Sai Allah ta wa ma arsalnaka, sallallahu alaihi wasallam, Allah ce kuma aiko ka ba illa mubashiran, sai dan kai wa mutane albishir in sun yi aikin kirki, wa nadhira, kuma ka wa mutanen da ba su yi ba aikin kirki gargaɗi. Aikin annabi guda biyu ne: in ka yadda Allah ya ce, ya maka albishir da gidan aljanna; in ka saba kuma ya maka me? Gargaɗi. Sai Allah ta kul, annabi ga ya musu ce ma as'alukum alaihi min ajr, ni ban na tambaya ku ba da lada akan wa'azin da nake muku, illa man sha'a, sai dai wanda ya ga dama, an yattakhidha ila rabbihi sabila, ya riƙa hanyar ƙwarai zuwa ga Ubangiji.
sabila, Ubangiji.
Sai Allah ce wa tawakkal ala al-hayy alladhi la yamut, ka dogara ga raye da baya mutuwa. In ka kama mutum ma kayi banza, mutuwa zai yi. Waye ɗari maka gindiwa ne, to wani wata mutuwa zai yi. Wani bai kula da kai, magadan shi ba biyu da su da kai. Dan kana da gatanci a gurin wani, ba dole ba ne ka samu gatanci a gurin 'yan gidansu. Waye ɗari maka gindi wane, a iya kawar da shi. To Allah ce in za ka dogara, ka dogara ga rayayen da baya mutuwa, shi ne Allah madaukakin sarki. In ka riƙe Allah, ka riƙe komai. Amma in ka kama wani ka saka Allah, ka riƙe banza, ka yi riƙo mai rababbiyar igiya. Sai Allah ce wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut, ka dogara ga rayayen da baya mutuwa. Wa sabbih bihamdihi, kayi tasbihi tare da gode mishi. Wa kafa bihi bi dhunubi ibadihi khabira, ay khabira. Allah ya isa ya zamanto masani ne ga zunuban da bayin suke aikatawa. Duk abin da bayin suke aikata na zunubi, Allah ya yi ne, ya san da shi. Wane ne shi? Ta allazi khalaqa samawati wal arda, shine wanda ya halicci sammai da kasai, wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su, fi sittati ayyamin, a cikin yini shidda, thumma stawa ala al'arshi, sannan Allah ya rita kan arshi. Ar-rahman, Allah shine mai jin kai, Allah shine mai gamammiyar rahama. Fas'al bihi khabira, ay fas'al khabiran bihi, ka tambayi wanda ya san Ubangiji ya ga maka wane ne Ubangiji. In baka san ba Allah, Allah ta yi ku je ku tambayi wanda suka san girman shi su ga muku wane ne Allah. Fas'al bihi khabira. Wa idza qila lahum, duk da haka aka ce musu usjudu lirrahman, ku ba da ku yi sujada ga Allah mai jin kai, qalu, ta suke wai waman Rahman? Kaga ba ma waman Rahman ba, ta suke wama. Da sun ce waman da dan dama dama, sun ce wai wane ne mai, ta suke mine ne mai jin kan wannan? Kaga ƙarshen kallara wane ne akwai mutuntawa, amma mine ne kamar ma kawai ba su ɗauke shi ba. Ta suke waman Rahman, wai mine ne wanda mai jin kan? Yanzu a nasjudu lima ta'muruna, yanzu kuke mika sujada da abin da kuke umartar mu. Wa zadahum nufura, haka kin ma sai ya ƙara musu fanɗarewa Allah. Sai Allah ce tabaraka, albarka shi ta yawaita, alkhairin shi ya yawaita. Wane? Alladhi ja'ala fis sama'i buruja, shine wanda ya sanya hanyoyin tauraru a cikin samaniya. Allah ta was sama'i zatil
buruj.
Mun fahimta. Wa ja'ala fiha sirajan, kuma ya sanya a cikin ta sirajan, wata fitila, wata fitila rana kenan, wa qamaran munira, kuma da wata mai tsananin haske. Sai Allah ce wa huwa alladhi ja'ala al-layla wan nahara khilfatan, shine wanda ya sanya dare da yini suke baki baki. In dare ya baka duhu nan da yan awanni kazan, sai yini ya kama maka haske, suke baki baki. Ba ta wace a yini kai dakata a yi dare biyu sai a yi ne. Allah ta baki baki za a yi har duniya ta daɗe. Ba ta wace a mun yini mun zo rana za ta wada ta ki wada, an ce ai dubul za a yi, yini biyu za a yi sannan a yi. Allah ta amma muka sanya sai khilfatan, suna baki baki. Ga wane? Liman arada an yadhakkara, ga wanda yake so ya tunatu. Maka ce yau da gobe za ta maka hankali. Yau da gobe ce rana take baki baki, yau muna kaza, gobe rana kaza. Tun kana yaro ka koma sarmayi, ka fara koma dattijo, ka koma tsoho. Me ya janyo maka wannan abu? Baki baki na dare da rana, dan su koya maka hankali. Ai da ba haka ba kake, da ba haka ba kake. Ka tuna nan da shekara 10, in kai sarmayi ne ka ci da ina premier, ai ba haka ba kake. Waye koya maka wannan hankali?
Dare da yini kana lissafawa, da yau muna mardi, gobe mai kai tsaf, Allah na kallon ka. Wannan sai ka rinka kawai tashi ma ka kasa yi. Ba ake maka wannan abin canzawa dare da yini ta liman arada an yadhakkara, ga wanda yake so ya asu, au arada shukura, ko yake so ya gode wa ubangijin shi. Anan za mu tsaya. Idan Allah kai mu sati na mai zawa, za mu bayani akan suwaye bayin Allah da su da Allah zai yi wannan surar. Abinda muka faɗa ne, Allah sa mu yi tare a cikin ladan, wanda muka kuskure Allah sa Allah gafarta mana. Kuma yan uwa, muna ƙara tunatar da ku akwai azumin Ashura da Tasu'a. Ana yin lokacin daga gobe ayi, gobe ayi, jibi ayi, gata ayi, kwana 3. Kar ka bari hankali a kai ka barin ka. Wannan damar farkon shekara ce, kamata ya ka fara ta ibada. Allah ka taimake mu duniya lahira. Allah gafarta mana. Allah ka mana kwanciyar hankali. Allah ka kare mana ƙasar mu ya Allah. Allah ka kare mana ƙasar mu ya Allah. Allah ka mana maganin makiya. Allah ka ba mu damana mai albarka. Allah ka shirya mana matasan mu gabaki ɗaya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.